الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا نشكرك يا رب المشكور، يا إله الواحد، فرد أحد، صمد الذي لم يلد ولم يولد. لك الحمد منا يا واحد القهار، يا خالقنا ويا رازقنا، أنت مستحق بالعبادة، لا نشركك بأحد أبدا. أنت إلهنا، أنت مصورنا ومدبرنا، وأنت عالم أسرارنا وما أخفينا. يا رب السماوات والأرض، يا من له ملك السماوات والأرض وما بينهما، يا من له الملك، لك الحمد منا يا إله الواحد. إياك نعبد حقا ولا نعبد سواك حقا. أنت إلهنا، أنت إلهنا، ولا لنا إله ورب إلا أنت الواحد. يا خالقنا ورازقنا، يا من أرسل الأنبياء والمرسلين كلها، يا جاه الأنبياء والنبوة بنفسها، إياك نسأل الصلاة والسلام على قرة عيوننا محمد رسول الله. يا ربنا فصل صلاة الذي لا بداية له ولا نهاية له على سيد الأولين والآخرين كلها. فصل وسلم على فخر الإنس والجن والملائكة. فصل وسلم على راحة الدنيا والآخرة. فصل وسلم على طمأنينة القلوب وسكونتها. فصل وسلم على فرد الذي لا له شريك في مقامته ودرجاته، فهو حبيبنا المعظم. فصل وسلم على تاج العز والكرم، آل سيد الورى وأمير الأنبياء والمرسلين ذا الدولة محمد. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملكك.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين.
وصل على من لا يتلجلج ألسنته على كل الملوك. Masu ya Rasulallah, ira da amincin Allah idan ga annabin da bai taɓa gura-gura don faɗi ba, tsabtataccen annabi wanda ikin tsayuwar bayi mata da bayi maza, maɗayanci gadarar sarkin mudumu, tinƙahon gadarar nubuwa da annabawa, mai gida a wajen Allah, mai kujerar mukami ta dindindin, ɗayantacce mai salati zartacce har zuwa busa ƙaho, ɗayantacce mai suna tun kafin jiki ya zo, tsaftatacce da ba wanda isan ƙarfin alaƙar ka da Allah ba Allah ba. Ɗan Abdullahi macecin kowa, cikar rahamar Allah, wanda duk ika da kai shi Allah ya so. Alamar Allah baya son bawa ya hana shi annabi, don kuma alamar fushin Allah da bawa ya tsinke alaƙarka da Muhammadun Rasulullahi. Alamar abokinka na son ka ida ka bi lamarin manzon Allah. Duk abin da ida ka gobe babu shi, kuma a tuhume ka a yau kiyama. Duk abin da ka samu sai an tambaye ka. Kana faɗin wa kullu kabirun wa sagirun mustatir, ma da hadal kitab la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Ranar nafsi nafsi, yau mai sirru mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani, li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Alaƙa ɗaya mai ƙarfi ce alaƙar Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan mai darajar shi Allah yake sakawa a zuciyar wanda Allah yake so. Nutsuwa ce a rayuwa in an baka annaba an baka duk, ba abin da Allah ya rage ka shi. Arziki ka fi kowa dan kai kake da tushen arziki. Duk arzikin da Allah zai baka gobe babu, Sunansa talauci. Wanda ya azurtu da manzon Allah da yake nema?
Babu.
Ya baka arzikin nutsuwa na kwanciyar kabari. In ka ji kabari ya matsa ka, baka da annabi. Mai annabi baya samun matsatsuwa, baya samun kuntatuwa. Da yasa? Saboda naka ya fi na kowa, naka ya fi na kowa, naka ya fi na kowa. Tun da ya fi na kowa, to kowa kuma yana kasansa. Wannan annabin nake mana murna, kuma nake ce mai ɗaga karan hanci gaban kowa da ko bai ka zo bai kai ina mu ba, da duk abin da ka taka bai kai ina mu ba, duk abin faɗin ka kuma bai kai ina mu ba, duk abin kwalle ka bai kai ina mu ba, duk abin yaƙini da kake da shi bai kai yaƙinin namu ba, duk abin da kake takama da shi a yau a in a nan bai kai abin da muke takama da shi ba a nan. Da duk taro, duk sababinsa, ko me kake faɗa bai kai irin ka faɗi Muhammadu Rasulullahi. Duk mai daraja ta addini a Ƙur'ani ta ƙare. Duk mai daraja ta addini a Ƙur'ani ta ƙare, shine tibyanan li kulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Shine ne ma faradana fil kitabi min shay'in wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Komai yana Ƙur'ani. Gada kenan ta mai taro ce na gama da Ƙur'ani. To Ƙur'ani kaf bai fita harafi ɗaya a ilimin Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me yasa na faɗa haka? I hira ce tsakaninsa da Allah kawai. Sai ta tare ma duk ilimin farko da na ƙarshe, duk tanaji, duk arziki, duk abin da kake so ka nema, duk tawaida, duk surkulle, duk lakani, duk daraki kam yana cikin Alƙur'ani. Ƙur'anin nan an yi shi don haka ne? A'a, hirar masoya biyu ce. Hirar Allahu ne da mai Allahu. Hirar su ce, wannan hirar ba za ka taba ba sai kai alura. Wannan hirar karan da ya kuma ta ci ka. Wannan hirar ta ishe ka ba ganin komai. Wannan hirar duk tsabar gobara ya ƙara shi take yi. Wannan hirar ta gagari boka, ta gagari mai surkulle, ta gagari mai tsafi, ta gagari bimbini, ta gagari hikimar mutum, ta gagari hikimar aljani. An ce إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. Da mutane da aljanu su kawo aya ɗaya da shi Allah ya challenge ɗin ma al'umma, har yau ba a yi din challenge ba. Ku zo da aya ɗaya, they can't bring it. Sun kasa, an har gaban abada ba za su kawo ba. Ku zo da aya 10, kai ku zo ma da gajeriyar sura irin mai aya 3 ina ina kalkausar, mai kallama 10 ina ina kalkausar, sun kasa a jiya, yau ma ba za su yi ba, kuma har abada ba za su yi ba. Ta yi fa in lam tafa'alu wa lan tafa'alu, in ba ku yi a yau ba, walan abadiya ce, har gaban abada ba za ku yi ba. Me a Qur'anin hirar masoya ce. Me wannan hira ta tare, to menene ba ta tare ba? Me ba ta tare ba? Har inda aka halicce ka an faɗa a suratul mu'minun.
Na'am, na'am ne. Ƙwarai kuwa.
Har tuwon dawa da tuwon gyaɗa da tuwon gero an faɗa a wurin mudaffifina.
Ƙwarai kuwa.
Ƙara lafiya.
Haka ba ne? Shi ba samartaka ka da auren kaso ta nisa'i bai ki umma baba da kuma har zuwa ƙarshe.
Kenan.
Har kasuwanci ka an faɗa a can ƙarshen surorin surar a suratul Baqara. Me kake nema? Har ma'amalar banki an faɗa a ida ta dayin.
Ƙwarai kuwa.
Kimiyya kake nema baka sani ba, koma tana nan a cikin suratul Yasin. Ko ba haka ba ne? Ilimi na taurari, ilimi na taurari yana nan a cikin dai suratul Yasin din. Ta jalil mustaqarrin laha ko a nan take ta gama gaya maka da shi faru da menene suke ma'amala a kai. In kwa cikar an isa ne, ko ma Yunusu kaga wa qarar ka fiha bismillahi majraha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Ana ce maka wakila ya arabu bla ima aki wa ya sama uqra'i wa jibal ma wa qudil amr wa sawal ala judi wa kila budal liqawmi zalimin. Sai wannan wani irin Annabi ne.
Na gode.
Ga sarƙaƙiya ta warware zargin yare, wa fa'alta fa'alta kallati wa anta fa'alta min al-kafirina.
La ilaha illallah.
To mai Qur'anin ya bari kissoshi, to gaibu ma ya gaya maka, zalika min anba'il gaibi nuhihi ilayka.
An mu tafi gangara.
Wani tanaji kiyama ma ya baka labarin ta, yau mai firrul mar'u min akhihi. Ya kitabin yake ba ya gaya maka, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Ya zabi wa kanmu da kanmu mi mana mana, fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Duk wannan ce ƙwarai da gaske ya baka dan wuta sharran yarahu, ya baka dan aljanna khairan yarahu. To me yasa ka mutum da manzon Allah kenan? Ashe an gama kuma ta a qul ya ibadal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah.
Allah ƙara lafiya.
Wannan wani cikakke ne, wani cikakke ne tun wanda tun annaba babu. Kamar yaya na ji fa an kiran Annabi Isa wajiha wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahala wa yubri'ul akmaha wal abrasa wa yuhyi al-mauta wa yunabbi'ukum bima ta'kuluna fi buyutikum. Da haka yake ce i da duk wannan mutum ce i na gama Annabi Musa ce ai Annabi Musa ce inni safaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma atituka bi quwwa wa kun min ash-shakirin. Duk wannan darajar ƙwarai har Annabi Ibrahim ya ce wasu kun fi kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Kai aje duk wannan da kake ana gaya maka magana ne akan ɗan gata wanne wanda shine na dabda dabda Allah, wanne wakilin Ubangiji, wanda in an ce da an ce wakili inda ba Allah to da da annabi, to da Allah to na karɓa shi da annabi.
Na'am. Na.
Inda ba Allah to dole annabi za a yi, to Allah ba a ta babu shi, to da shi to ina karɓa shi da annabi.
Babu wallahi.
Kalma ɗaya da take rabawa, Allah mahalicci, annabi abin halitta. Allah ake bautawa, annabi bai bauta. Girma ba ya tattare ya ba annabi. Kamar mai du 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 abin da ka sani. Me ya rage manzon Allah? Babu, babu kaf. Iyakacin ka je kana bautawa Allah, to bautawa Allah ba annabi, imanin ba annabi, shiga musuluncin ba annabi, to gaba Allah ba annabi, yadda da Allah ba annabi, tabi izar ba annabi, Qur'anin ba annabi, zo da hadisin ba annabi, isinnar ba annabi, istiqamar ba annabi, ka mutu ba annabi, shiga kabarin ba annabi, ka tashi ba annabi, ko Jibril ne waya a yanka ka shiga aljannar ba annabi, zuwa
La ilaha illallah. Allahu Akbar.
Kai da kai can kake ka gagare mai faɗi ki faɗe ka, sai dai mai ji ya ji ka. Allah ne kaɗai yake faɗan ka daidai, dukkan mu bulbituwa muke yi. To wa zai faɗe ka daidai? Almajirin Allah, wa ya san iliminka? In an san iliminka, ta ya kuka yi hira ta Qur'ani? An san iliminka bayan Qur'ani ka ƙaƙara hadisi ya fassara Qur'ani? Ko wanda ya sauka maka da hadisi?
A'a.
Ba kai ka faɗa ba?
Shi ya faɗa.
To a ibada babu hadisi mana. Kai ka zo da sunna, in an isa a gina farillar babu sunnar mana.
Zai yi ba.
Ka Allah yake wa salati wani da'i dai na mana.
Wallahi kuwa.
Wani da'i dai na mana. In ka isa ka kwanci auren la ilaha illallah da Muhammadu Rasulullah. To faɗa min annabi ya za a san ka ne? Allah ne ɗaya tal isan ka. A fagen gwaninta haka aka barka uban fati. Dole a bi ka inda kake so mai hasar da kusa. Rikin Abubakar sai ta Allah ta yi, kai ko ta Allah ka da za ta yi a tara mu duniya kawai mu tagumi ba kalle ka.
Gaske.
Ban ga dalilin taron kiyama ba in ba dan mu sha kallo ba. Da daga kabari sai mu tafi wutar mu. To ina za ku? Kai ka isa in ba.
Annabi ka ce aljanna. Sai an tambaye ka idan da Allah ya baka dan me ya baka? Dan ka bauta masa. Mata nawa ka riga kalla da idan? Rufin nawa ka riga kalla da idan? Ko ni wannan nake tare pornographic book nawa ka riga kalla da idan? Gulma nawa ka ringa yi da idan? Shaidanci nawa ka yi da idan kafin kalli musafin Qur'ani? Kullum idan ka kai ƙirga naira ike ka manta da karanta Alqur'ani. Ƙarya ne ko kuwa? Kullum idan ka ina kan waya, yaushe ka ɗauki hadisan manzon Allah kana karantawa? Yaushe ka yanka da dalailul khairata a hannunka? Yaushe ke juya wannan fefa da fefa da kai ilfi 10 ka aje kai sallah ko ka ɗauka ka ci gaba? Don wannan aka baka ko don wancan? To biya Allah kafin ka shiga aljanna.
Na.
Biya shi kafin ka shiga.
Ba zai yiwu ba.
Ka sani duk abin da kai sai an tuhume ka yaya yake. Ku ban mu da mai gida, mu ƴan rakiya ne, kai ne ɗan aljanna. Mu ƴan raka ka ne mu kai ba kayanka, mu zauna a gidan ma ya aikace aikace. In ana neman ɗan bawa, wannan shi ne bawa cikakke. Mu kuma ba a mu ba mu da suna. Kai ne bawan Allah, mu bayin ka, ina ma ka yadda ka karɓe mu bayi.
Da ni'ima.
Amma me nake nufi?
Na'am.
Abin da nake nufi, an aiko manzanni fitil kafin zuwa Muhammadu Rasulullah.
Na'am. Sallallahu alaihi.
Kowa ya yi rawar ganinsa, amma me Allah ya ce duk ku dakata an aiko wanda zai min yadda nake so. Yace wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Inna ad-dina inda Allahi al-islam. Musulunci kawai na manzon Allah da sani. Yahudanci da koma musulunci, nasaranci ya koma musulunci, sabi'anci ya koma musulunci, hanifanci ya koma musulunci, duk ya zama title ne. Amma ubangida ɗaya ne tilo gashi. Shi ga muku kiyama kallo za mu ci. Kowane mai tawaga ya miƙa tuta. Tutar wa aka ce maka? An ce maka kowa, an gaya maka maulid ta kuta ce da kowa da tutarsa. Tuta ɗaya ce ta luwa'ul hamdi. Waye mai ita? Mai gari. Mai gari ranar da ko mai unguwa babu ballantana da kaci. Ɗaya ne ta babban adilin annabi, ga girma, ga haƙuri, ga kawaici, ga karamci, ga mutunci, ga isa wajen Ubangiji, ga isa cikin mutane, ga isa cikin halitta. Ka isa ga Allah, ka isa a bayi.
Ke.
Ku gane ba. Wajen Allah ya kai ƙwarya ya isa.
Na'am.
Wajen bayi ya kai ƙwarya ya isa.
Na'am.
Duk lamarin wani bawa in ba annabi sa masa aiki. Me za ka yi shi? Ba shi da wuta, ba shi da aljanna, bai da addini, bai da imani, bai da musulunci, bai da Qur'ani, bai da hadisi, bai da sunna, bai da sallah, bai da nafila, bai da kabari, bai da kiyama, bai da wuta, bai da aljanna.
Wallahi kuwa.
Kuma ba a faɗe shi a ko'ina ba.
Wallahi.
Duk lalacewa mai annabi sabon kankare shi ya kama mai ci. Ko shi ba zai maka ba, uban gidansa zai maka.
Haka ike.
Sai ta maka ka isa da bayi, kowane bawa sai dai ya ci arzikinka, ba kai ka ci arzikin.
Gaske.
Duk halitta kaf ne maka sai dai su ci arzikinka, ba dai kai ka ci arzikinsu ba. Don duk an tara arzikinsu sunansa sweet campo da aka fesa masa mangaren ruwa. Ba shi da komai. Kai ake cin arzikinka don kai ne ƙwaryar arziki. In ka tambayi Allah kana da arziki, zai ce maka annabi ne. Ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kai ne rahamar bayi kaf. Wajen Allah kai ya sani, sanin da ima yake kowa mai laifi. Yau mai yadda ma'ullahu rusul fa yaqulu ma za ujibtum qalu la ilaha. Iyayen gidan mu kenan manzanni an tare su kaf, kowa ya rasa mai zai ci. Tawa kake ke ta annabi. Ya yake ai shi ne afallahu anka. Garau yake. Ina so ma yayi laifin in ji daɗi, ya yi ya ce ya nera. Amma bai ba. Na bashi kuma kilina. Na jiya na goge ɗin da baka ba na goge.
Amma ina so gobe kai don gobe, kuma goben bai ba. Shine liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara.
Zambi ka mata
Wani dan me nake so abin kai na gaba wai wani yutimma ni'matahu cika ma ne maka kankara ba kai ba to je kawai yansuraka Allahu nasaran aziza.
alaika. Aziza ƙwarai kuwa.
Wa yansuraka Allahu nasaran aziza. Yaya kake wajen dabbobi su ci ni'ima, wajen mutane a ci nasara, wajen Allah sha mamaki. Mutum ɗaya tilo ya gama da kyan ɗabi'a, ba a taɓa jin wani mai kyan ɗabi'a irin ya kai ba. Kowa ya fusata ya yi mummunar addu'a, ɗan annabi, ɗan annabi ya yi murmushi ya yi addu'ar salama.
Gaskiya.
Na'am. Na'am. Saka da
Wani mutum na tuna Ahmadu Sani, wani ya karɓi dabinansa ya yi amfani da shi a gida, sai ce annabi ne zai biya muku.
Na'am musulmi.
Sai ranar karɓar bashinsa ta zo, sai zo don annabi sai ce wane je ka biya wane bashin da wane ya karɓa in ji ni. Da ije sai i biya shi dabina. Sai to don maza ce ni ba za a biya ni da wannan ba, wallahi ba zan karɓa, ni ba irin wannan nake so ba.
To fa.
Sai mutumin nan ya fusko rigarsa a gaban annabi karama take ya doke hannunsa ta idan manya ba su yi adalci sun kyauta mana ba mu raunana, ta ya duniya za ta ya talaka zai san ina da gata a duniya? Sai annabi ce gaskiya kake, gaskiya kake, gaskiya kake.
La ilaha illallah.
Ku je ku ɗauko dabinan nan zaɓaɓɓen nan da aka tanada dan kaza a zo a bashi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka bashi, aka bashi yayi yawa. Ita ya Rasulullahi ka ban fiyar dawa kuma ka ban ƙarfe fiyar dawa. Ita kyautata maka ne. Sai ya fashi da kuka.
Sallallahu alaihi.
Yace idan ba dan da kai ba da talaka bai da mai rarrashi.
Gaskiya ne wallahi, haka yake wallahi. Rarrashin bayi.
Gaske.
Da talaka bai da mai rarrashi. In an ce in annabi ya ce talaka duk duniya talakawa ne in gashi.
Gaskiya ne.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To waye mai shi?
Babu.
Kai sai da shi kake yi. Kai ko gani ba.
Au ka tafi.
Waye mai shi? In an ce ga Dangote sai da kuɗin zai siya. To in ba kuɗin ba?
Ba zai siya ba.
To ni nawa da akwai yayi, in babu yayi, rashi baya hana isan sanda mai yake so.
To.
Abdulrahman ɗan Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu sun tafiya da manzon Allah cikin tawaga da yawa, suke mu 380 muka tafi da manzon Allah.
Yalla. Amin.
Muna cikin tafiyar nan, tafiya ta yi tsayi ga yunwa da kishirwa. Annabi ya ce yaya? Suka ce yunwa muke ja suna kowa ya shiru, ba abinci ce babu. Sai ɗaya ce a jakata akwai alamar ƙaramin gari da bai fi cikin tafi ba, ya ce aje ina zuwa. Annabi ya fita ya zaga ya gamu da makiyayi da ƴan tattarnar tinkiya ima ƙuƙugun ta ce wannan za ka siyar min. Ya ce masa a'a ba ta siyarwa ba ce. Yace ba ka siyar ce sai wancan muna tsammanin ba za ta yi mana amfani ba, ba a maiko ba alamar za ta iya haihuwa. Annabi ya siye ta da kuɗin sa baya. Sai ɗauko mutum 380. Yace a yanka, aka yanka, aka feɗe, annabi ya haɗa wuta. Ko kansilan garinku ba zai haɗa wuta
Wallahi ko gaskiya ne.
ba, zai haɗa ba. To wannan safar in command daga Allah sai shi. In a ƙarfi ne ya karya kambin Kisra ya ruguje, ma'ana majalisar ɗinkin duniya ta dawo ƙarƙashinsa. In a ilimi ne daga Allah sai shi, dan shi ne mai wakon rabbi zidini ilma ba sama da shi. In a ɗaukaka ne shi ne na jikin Allah mai fakana ƙaba ƙausai ne a adana. In kwa nuna ni ne birnin isa, shi ne wanda ya je fadar Allah har suka yi arba ido huɗu da huɗu dan an yadda annabi ya je fadar Allah. Jibrilu ban kwana suka shi kaɗai ita. Kuma ya ƙini annabi da jiki ya Isra'i, in ba da jiki ya Isra'i ba bai isa ya ba labarin karaftar take hanya har ta zo ta sha ruwa a randa.
Gaskiya ne.
A mafarki ne ya san da ita?
A'a.
Gana.
Ya je gurin Allah to da ya je rufe idan sai.
A'a.
Makaho ne shi?
A'a.
To me hana idan shi?
Babu. Babu.
Ni ba nasi na da ba.
Eh.
Afala ta ake.
Gaskiya ne nan ne.
Wa zikira li ulil absar. Faɗi na ga masu tunani ne. Ka yadda ya je fadar Allah, eh na yadda. Ya karɓo maka sallah, eh an mace tukushi da wala sofa yudi ka rabbuka fatar. To rufe idan sai. Makaho ne shi?
Amin.
Wai in taka maka wanda ya isa a gaban Allah gashi. Ai Allah Musa ta yi arini a zure kan Allah ta yi lantar ne baka isa gani. Baka isa ba. Ya kuma tuta ce lan yake ta la tadruku hul absar wa huwa yudriku al absar wa huwa al-latif al khabir. Ba wani mai ido da ya isa. Sai mai idan gani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai shirman banza, idan ka na gani. Idan ka kai bacci baya gani.
Wallahi kuwa.
Manzon Allah ina kwance ana jin alamar bacci sai ina gyara suya. A je a kira ne gyara sahu ya kokaro da jiki an ji an gaishe kuma haka ne. Idan naka nawa yake da iya gaban ka kake kallo, nawa gaba da baya yake gani.
Sallallahu alaihi
Idan naka bai sani, nawa bai kallon gaibu ne. Wa hum min ba'di galibihim sayughlabun, annabi na ne. Kar ka yadda ka tsorawa annabi tauyaya a ko'ina, ƙarya kake.
Ko kai waye?
Ko saɓani ka samu aka ce annabi yayi nan, annabi yayi nan, ka zuba hanyar girma ka ce ta kan kafi ne.
Kawai.
Ko da ta da rauni ta kafi ne.
Gaskiya ne.
Ai mu girma muka sani da annabi ba kaskanci ba.
Haka yake.
Kuma magana ta biyu shine idan da da kaskanci da annabi da Allah ya faɗi bai cika.
Tabbas.
Ko Allah bai da cikakke? In dai da makaskanci lallai akwai cikakke, to ina cikakken ba nau ba ne?
Ne.
In ba shi ba ne a faɗa ko Qur'ani bai cika ba, to bai ya zo da wani sa? Babu.
Babu.
Babu. Wai in kana neman cikar na isa gashi ga kuma girma na annabi, ni ne din ni ne, shi ne sunan girma, ni ne din ni ne.
Babu.
Dole ku yi sallah da ni, ku kira sallah, ni ne din ni ne, sai ka faɗa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ni ne din ni ne, dole iqama ka saka ni. Ni ne din ni ne, ni ne sirrul fatiha idan siratal mustaqim. Ni ne din ni ne, ni ne kaulasan ɗin Qur'ani duk mai girma. Ni ne din ni ne, ni ne haƙuri mai wili a Qur'ani. Ni ne din ni ne, duk wata hira taraha da Allah ni ne. Ni ne din ni ne, ni ne sharar rashin kudura ɗin. In baka sani ba koma ya aiwar da sirka ji. Ni ne shashagwaba na Allah, koma wa buhaka yadda ake mana. Ni ne shagirma na Allah wanda ke sa Allah habaici. Ba su wata dole amma sun basha gajiya Allah yake. Ni ne din ni ne mai sa Allah ya tattara yatsa zai dambe ina da nasu an bin nasiya nasiya nasiya. Shi ne ni ne din ni ne mai sa Allah ya tare masa fada. Ni ne din ni ne mai sa Allah yaki. Ni ne din ni ne wanda Allah ke take ma da wallahu ya asbuka minan nas. Ni ne din ni ne mai sa Allah goti ga da ya ayyuhan nabiyyu hasbuka Allah wa man ittaba'aka minal mu'minina. Ni ne din ni ne dan gaban goshi bin faɗin laka a ayunina. Ni ne din ni ne almajirin kudura, na san gaibu na san zahiri, mai adam na sharaha laka sadaraka. Ni ne dan gaban goshi a bani su a hana musu mai wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Ni ne din ni ne shalele mai adabi inna alaina kal kausara uban Fatimatu Zahra'u mai fasal rabbika wal har mai inna shani'aka huwa al-abtar. Sa haifa a ƙwace a bani sa kuma ya yaki ubansa. Ni ne duniya, ni ne komai. Allah ya halitta in ce idan ka an bashi ya bambance mu. Jahilul kufara wal munafiqina wa ghiluz alaihim wa ma'awahum jahannam wa bi'sal masir. Masu ya Rasulullah, gaskiya nake faɗa, gaskiya ne, da Qur'ani nake magana, gaskiya ne.
Gaskiya ne baba.
Kowa iya bugwanninsa ba mu hana ba, amma mu ga namu Muhammadu Rasulullah. Wannan aka ba mu in cika girma kake ji. Abun kunya ne ga matasa Su bar makota su numfasa ba da san annabi. Inda muka hana 'ya'yan abokanmu su tashi ba sana'a, to ba za mu ba su kuma su tashi ba Muhammad Rasulullahi. Inda mutum ɗaya ya kallafo kan duniya kaf ya miƙa wa Allah, sai mu taron dangi mu kallafo kan kowa mu miƙa masa shi ma sai a zauna lafiya. Allah yana da mayaƙi, shi ne manzan Allah. Sai zama manzan Allah ina da mayaƙi. Duk aƙida ka wanda abin baka yi ni duk daidai ka nima da tawa. Amma fagen annabi a ko ubana ne kai kanka yadda marawa. In ba ka zo annabi, Allah zan baka, Allah zan baka.
Ko kai waye.
Uba na faɗa ba zan bar shi. Shi nan wa fi zalika fa tanafasul mutanafisun. Jayayya masoya akan Rasulullahi take, ba a tseren business take ba, a kokawar aiki take ba, a kokawar gini take ba, duk karewa take. Kullum man alaiha fani wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Duk abin da ka tara sai ya kare, sai kare. Ba sai wanda ya fi, saboda shi ake mana afuwa.
Sosai ma.
Jarabi'una tumha bida'i Muhammad. Laifukan mu duka saboda shi Allah yake mana afuwa. Daga ko alawul mahfuz sunanmu ummatun muznibatun wa rabbul ghafur. Al'umma mai yawan zunubi, Ubangijinmu mai yawan gafara. Ya aka yi muka samu wannan? Saboda shi. Idan mu ta mu aka ba mu sai ba mu sauran al'ummatai ba istighfari. Kayi tit for tat, kana yi Allah yi maka take take, kana raye a duniya ka san dan wuta ne. Saboda shi sai aka sassanta mu. To kalirin wannan adalcin haka ma'aiki an taɓa karɓar dabino a gurinsa, an ce dabinon mara kyau wanda za a karɓa haka sai ibada kwatankwacin sai ce a'a, a in ni mummuna ne aka kyakkyawa ne, in na ba da mummuna kai kuma sai ka bani kyakkyawa. Manzo Allah ya ce a je wajen Khawlatu bintu Qais, ita ce matar Sayyidina Hamza radiyallahu ta'ala anhu. A je a ce mata wannan ajiyar da na ba ta na dabinan nan mai kyau ta fito da shi. Mai karɓar bashi yana gani sai miƙe tsaye, wai wai wai, ina aka samu wannan? Da shi zan biya ka. Lallai kuwa kamar kwatankwaci na da kai, ni faraɓaɓɓe lotsatse, kai miƙaƙƙe tsantale. Adilin annabi,
Sallallahu alaihi wasallam.
adilin annabi,
Sallallahu alaihi wasallam.
kana bin mu bashi ya Rasulullah, kana bin mu bashi ya Rasulullah, wallahi kana bin mu bashi. Ba za mu iya, za mu ta wannan ko Allah ya mana afuwa ya bar mu da kai. Yana bin mu bashi, sai dai kawai Allah ya taimake mu ya bashi. Ba Yahude ne da ya kashe mutum, aka ɗora masa diya a kansa, sai ka biya diyar raƙumi kaza, ba shi da abin da zai biya, ba inda ya bi tsaya sai fadar Rasulullah. Yana ta ya mama ba ni kuɗi, ba ni kuɗi, ba ni kuɗi. Sabai suka taka ba zo mahaukaci ne bai ta gurin ku na zo, gurin ku na zo, ku na zo. Da bai ɗauko ya bashi sai ya jefa annabi shi ba zai ishe.
Subhanallah.
Sabai aka fusata da bai ta kai ku ƙyale mu mahaukaci, sai kama hannunsa sai ga shi ciki. Me ya faru? Ice kaza kaza ne, na taho gurin ka, in ba kai ba wanda za a gurin sa. Sai annabi ya ɗauki dukiya ya bashi, ya ɗauka ya bashi, ya ɗauka ya bashi, ya ɗauka ya bashi. Sai ya miƙe ta, ban taɓa ganin mutum mai alhairi irin ka zai ishe ni biya har ne raguwa.
Ƙwarai kuwa.
Ya ce in ka fita ka gaya musu kar ka tafi kamar abokaina suna jin haushinka don ka ɓata musu. Ya fito a rungumar dukiya. Babu annabi a duk duniya, babu abin halitta kamar wannan mutumin. Ya ban, ya ban, ya ban, ya kai ashhadu an la ilaha illallah wa annahu rasulullah. Ina muke da irin wannan? Bayan ga cikar girma, ga cikar girma, ga cikar girma ta annabi, amma ji shi ne ɗabi'a nan nausa mai kyakkyawar mu'amala, mai haƙuri, mai juriya. Duk wautar da aka yi annabi baya ɗaga kai, sai ya haƙuri. Gashi Ya isar wa mutum, ya isar wa Ubangiji, ya cika wa mutum, ya cika wa Ubangiji, ya yi wa kowa daidai.
Ƙwarai kuwa.
Duk abin da Allah yake so annabi ya yi masa fiye ma da yadda yake so. Duk inda Allah yake so ba Allah annabi ya yi masa. Dan ba sai da kai ba za a yi saba gari da kubra ba, sai da kai Allah kwano, Allah ya ba abin da zai ce masa. Da abin da Allah yake so annabi ya cika. Da ya kai shi kubra ya ce masa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Me nan da ka rage? Ka ce mutane na kawo, ka ce aljanu na kawo, ka ce kaza na kawo, koyar da ibada na kawo, ba su hanya na ba su, ba su ilimi na ba su, in musu kaza na ba su, na kafa tuta ta na tsaya, bai kuma kace so. A Arfa, dutsen Arfa, ya kafa sandarsa a kan dutsen Arfa, bai kuma zan yi? Mutanen na kawo, na kawo fari, na kawo ja, na kawo baki, na kawo algashi, na musuluntar, na musuluntar, na musuluntar, na ruguza dukkan wani gunki, na zaɓe dukkan wata matsatsafa, na kauda mai tsafin, na kintsa bayi, na tsaye da su cap da cap, kai kaɗai ne a gabansu. Ban bar su ba, na gama da su, na ba aljanu, na kintsa su, na biyo har fadar ka, babu samaniya da ba a ga zaɓaɓɓen ɗa ba, haihuwar asubahi, ɗan da bai zo da naƙuda ba, karimi da bai zo da wari ba, cikakke mai ƙamshi, shayin ƙudura Muhammadu Rasulullahi, cikakke mai duniya, cikakke mai lahira, tun baka zo ba ake bayanin ka, mai da ɗanɗan suna, mai sabon zamani, ɗan Abdullahi, sharar rashin ƙudura, karimi arzikin Allah, da kai ake birge Ubangiji, ba kai ba a birge Allah, da kai kuma Allah yake mana gwandi. Da shi ne bana. Ya cika duk abin da Allah yake. Me ake so? Yake babu. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. An cika komai, komai yayi, ba abin da ya rage. To me ya rage? Babu.
Babu.
Komai komai an yi. To wannan gwanin muke da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba shi ya bamu, yaushe za mu biya? Ba za mu taba biya ba. Daɗi na da ba zai taba ka, zai taba ka, zai a can ma ibaka, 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 in ka gode ya ƙara maka. Haka manzon Allah yake. Haka suka da Safwanu bin Umayya. Safwanu dan Umayya makiyin annabi ne gidi, dan shi ai hada, shi aka hada baki za a aibata manzon Allah da kisa. Yau ga manzon Allah ya cinye Maka, yana cikin cikin an cinye Maka. Na ciki ya zama bawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nawa jama'a ya zama bawa, in dai ba don manzon Allah kake. Kunya ta rasa yadda zai yi. Ya an ce masa ya zo ya zaga a gari, ya yi burin ƙasarsa inda yake so. Duk nishaɗin da zai babu komai. Ya kewaya inda iga dama, har za a fita yaƙin taron dangi. Annabi ya ce masa, na ji kana da silke, ina so ka bani aran silke kaza. A rakai ko ka ƙwace ne? Ya ce a ranai, in ma ya lalace zan biya ka abinka. Aka je aka yi yaƙin Ahzab, shine taron yaƙin taron dangi. Annabi ya turmushe arna. Sun tare shi, lambo suka yi masa a kwance-kwance, za su shammaci annabi. Mai Allah za ka shammata?
Wallahi ba.
Mahaukaci, mai Allah za ka shammata? Kana kwana a kan bulo, kana munshari, wanda yake kwana da Ubangiji yana ɗaukar madadi. Kana kwana aljanu su ne maka tsece kuce a cikin kunnanka, suna gaya maka kila wakalan ƙarya, da wanda yake kwana kan wahayin kudura, kana kwana kana surutannin banza, ga wanda yake kwana tasbihi, shalelan kudura, wanda kullum Allah goge mun abina yake, wanda ya gagari tsufa, kullum annabi sabo ne, karimi madadin masu madadi da kullum matattakalan ilimi kake hawa, tarakin masu taraki ka bar su a duniya, kana ta wajen Ubangijinka. Shalelan kudura, abin da kai murmushi shine ilimi, wanda ka ɓoye kuma har abada ba za a sani ba. Farfajiyar kudura, abin da ka bayar a duniya ya ishe mu rahama, wancan kuma sai mun gan shi a can. Karimi dan karimai, baka bar duniya da talauci ba sai da ka azurta kowa, mu muke kago kanmu ba.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Mu muke kaga, amma babu gabas da Allah annabi ya ba mu, ko ina ya cika. Ta ko ina ya cika, ta ko ina Allah ya cika mana Muhammadin Rasulullah. Babu ta inda annabi ya ba mu. In baka samu wannan annabin ba, wallahi kana cikin wahala. Wallahi kana cikin wahala. Wallahi kana cikin wahala. Samun ka da wannan annabin shi kenan. Shi kenan in ka rasa wannan annabin kuma wallahi ka wahala. Ka wahala. Ka wahala. Shi duk mai hankali tanadin manzan Allah yake. Tanadin manzan Allah yake. Tanadin manzan Allah yake. Tanadin manzan Allah yake. Shi sa na gaya muku babu komai a duniya in ba san Rasulullahi ba. Shi kuma duk wanda ya zo duniya annabi ya rako. In dai duniya ka zo annabi ka rako. In kiyama ka je kuma ka je kallon manzan Allah ne. Dan an taba gaya maka a kiyama akwai wani mai ranar? Tun da kake ka ja kiyama an ce maka akwai wani mai ranar ne? Babu. A kiyama ka ji wani mai isa ne? Babu. Mai kiyama ɗaya ne wanda ya isa ka yi abin ce ya yafe maka. Ko ka taɓa jin wanda za ka yi laifi ce ya yafe? Ai saurayi ne ya yi aure da azumi. Matar ta tare a ranar azumi aka kawo ta. Ranar azumin fari. Zumuɗin aure ya sadu da ita da rana. Ita wai yana kuka sabai suka ci ita ya ce na sake mata da ranka ta azumi 60. Ita kai da Allah ba gunku na zo, wajen mai gida na zo. Wajen mai Allah na zo. Wajen mai Allah na zo, wurin ku na zo. Ya yi diddike wajen manzon Allah sai kuka. Menene ita da ranar azumi na zake wa matata? Ita to ka je kai azumi 60 mana. Ita to ɗayan ma ga yadda ta kake. Ya Rasulullah, balle ka ce min 60. To shikenan ka je ka iyanta wuyaye. Ita banda wannan wuyan banda komai ya Rasulullah. To ka je ka ci da bayi, ka je ka ciyar. Ita to ai ciki na ma da tar nake ciyar da shi. Annabi ya ɗebo dabino fa a jakarsa Rasulullah. Ya ɗebo wanda muke kula mu ci mu ga abin da hannun annabi ya taɓa. Ita ba. Shi ne kula mu ci a ce annabi ya taɓa mu mun gani. Ya ɗebo dabino a aljihunsa. Ya ce gashi je ka ciyar. Da ya karɓi dabinan wancan ya ɗaga sai jefa ya ce wallahi ya sa wa bi rabbika na rasa Ubangiji ka ba zan ba kowa ba. Wanda ba wanda ya fi ni buƙatar abin hannunka duk duniya, ni na fi kowa buƙatar abin da fito a hannunka. Ya ce annabi ya ce wato ya za da ka fara? Ya ce oho, ni dai da kai nake takama. Barai da kai nake takama. Annabi ya ce kai ke nan je ka min yafe maka, je ka min yafe maka. Da kan da ya ita ya daga duniya ta waye, lahira ta waye, kiyama ta waye, Allah na waye, aljanna ta waye, in ta ka ce ina mukullinta. A ce sai magana, in ka isa da aljanna ina mukullinta. Ka tambayi annabi ina mukullinta. Ko ka je ka ce da Allah ina mukullin aljanna ka ji wace amsa zai baka.
La ilaha illallah. Sai mai Allah.